أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akarmakallahu, wannan mai tambaya na ce sunan shi Ahmad Tijani, ya ce, malam, menene hukuncin ilmu tib? Kuma ya ji akwai malaman da suka yi, shin akwai malaman da suka yi takassusi da shi? Menene hukuncin ilmu tib? Wannan tambayansa ta farko kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu da yan uwa da muke tare da su a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da tafsirin mu na yau, insha Allah tabaraka wa ta'ala, na Alqur'ani mai girma a cikin sura ta biyu a jerin gwanan surori na Alqur'ani, Suratul Baqara. Insha Allah tabaraka wa ta'ala yau za mu ci gaba. To amma kafin nan, yadda muka saba ana amsa tambayoyi. Akwai dan uwa da yi tambaya yake cewa menene hukuncin ilmu tib? To ilmu tib din ban san wanne yake nufi ba, domin akwai kalman ɗibbu da larabci ne. A ɗibbu ana nufin likitanci, shine ma'anan a ɗibbu. Daga nan ne aka samu taɗabbaba ko ɗabbaba ko yutabbibu, daga nan aka samu sunan attabibu, likita. To wani ilimin yake tambaya? Yana tambayan ilimin likitanci. Idan ilimin likitanci ne yake tambaya, wannan kan ai ba wani munaza'a, shine ilmu tib, ilimin likitanci. Wannan kan duk duniya malamai, musulunci dama bai taba cewa haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan zo, likitoci sukan zo gurinsa. An tambayi na Aisha radiyallahu anha, ake tambayanta ya aka yi ta san magunguna da yawa, ta ce saboda yawan likitoci da suke zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam. To idan wannan ilimin yake tambaya, babu laifi. Idan kuma kalmar da aka juya ta ne daga Larabci ta koma Hausa, Balarabe yake, Bahaushe yake cewa tsibbu, daga ɗibbu sai ya ce tsibbu, ma'ana ilimin tsibbu kamar bokanci, tsafe-tsafe, camfe-camfe, wannan ilimin shi kuma haramun ne, shi kuma haramun ne. To amma akwai wasu ilimai waɗanda suna da zaka ga suna kama da irin waɗannan iliman, wanda yau za ku ga ana cewa kamar ilmul falak, wanda shi ne za ka ga ilmin falakin nan da malamai idan suna koyar da shi akan ce suna koyar da tsibbu, alhali ba tsibbu ba ne. Amma yau gashi mun gani har yakan kasance a fadan sarakunan mu ma za ku ga ana yin amfani da irin wannan ilimin, ana cewa ga falakin kaza, ga falakin kaza, wa na malamin da ya san ilimin falaki, yanda ake gana a ilimin taurari da ilimin rana da sauransu. Wannan ilimin yanzu ana samun sa a kowane ɓangare, hatta abin da ya shafi ilimin da ya shafi wannan intanet, wannan da ake gani, ilimin abin da ya shafi wannan ilimin wannan intanet networking da sauransu, ya dogara ne kusan majoritinsa akan wannan ilimin. Kuma yana daga cikin abin da malaman musulmai suka fara samarwa daga intajat na musulunci. To shi ma yin irin wannan ne ta wani haddi zai iya zamantowa ba haramun ba ne, ya danganta me aka yi da shi. To amma in irin wannan ilimi da yake faɗa na ɗibbu, kamar na sihiri, cutar da wani, yin amfani da abubuwan da shari'a ta haramta, ko a je a yi wani abu a sa a kabari, ko a yi wani rubutu da jini, ko a yi waɗansu abubuwa da baka san meye ma'anansu ba, to waɗannan su ma za su iya haramta. Amma akwai abubuwan da ko da baka san ma'anansu ba, kuma in wani mai ilimin ya baka shi ya san ma'anansu, to su ma ba haramun ba ne. Saboda akwai wanda su suka ɗauka idan sun ga wani rumuz ko wani zane kawai sai su ɗauka wannan abin haramun ne tunda ba su sani ba. A'a, ba haka yake ba ya saidi, ba koyaushe ba ne yake zama haramun. Tambayi waɗanda suka san zanen, idan sun san zanen za su yi maka bayanin me hakikanin wannan zanen, zaka ga kuma bai saba da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam ba. Da haka wannan ba wani damuwa a kansa insha Allah. Amma dai in ilimi ne wanda za a yi kaman a yi wani rubutu da jini, ko a yi wani abu a birne a makabarta, ko a wannan abin ya zamanto haramun.
To sai ya kila sai daga baya shi mai tambayan ya ƙara dawowa musan wani ilmu ɗibbi yake magana, ilmu ɗib na likitanci ko ilmu ɗibbi da ma'anan ilmin tsibbu. Yawa, to shine insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma tambayansa ta biyu yana cewa, malam, mutumin da baya da gashi a kansa kamar mai sanko, shin wai mutum zai iya saka magani a kansa domin gashi ya fito?
Na'am, bismillah. Na farko dai shi duka halittar da Allah ya maka, idan haka misali Allah ya halicce ka, ba laifi ba ne don ka bar kanka da irin halittar da Allah ya maka. To amma kuma malamai sun tattauna, musamman al-mu'asiruna min al-ulama, wanda suka zamanto malamai na wannan zamanin da sauransu, musamman akan abin da ya shafi ba ma sa mai ko wani abu dan gashi ya fito ba, a'a, tsira gashin, ka je a yi maka dashen gashin, a je a yi maka dashen gashi. Kusan a dukkan ɓangarorin malamai da na ga sun ba da fatawa, daga ɓangaren malamai Ahlus sunna da ɓangaren malamai salafawa, to gaba ɗaya za ka same su su ma duk sun ba da fatawan cewa waɗannan ɓangarorin duka ba laifi mutum zai iya zuwa a yi mai dashen gashi, ba matsala ba ne. Sannan kuma haka shi ma kai amfani da wani mai, musamman a cikin malaman ma Hanafawa wanda suke bin mazhaba na Hanafiya, sun tafi ƙwarai da gaske cewa ba laifi zaka iya shafa wani abu dan gashin ka ya fito ko ka shafa wani mai, amma bisa sharaɗi me za ka shafa, shari'a sai ta kalli abin ta yi mai hukunci. Dan yawanci a nan za ku ji ana cewa mutum zai iya zuwa ya je ya shafa giya, wai in ka shafa giya gashin ka zai fito. To kaga giya haramun ne ai, ba zai yi ka je ka shafa giya ba. Ko wasu su ce in ka haɗa wiwi da man shanu ka shafa zai fito, haka suke faɗa. To shi ma wannan kaga haramun ne, haramun ne. To kaga tunda abin ya haramta, to bai kamata ka yi amfani da shi ba. Amma in abin da za a yi amfani da shi wajen shafawan, abin da shari'a ta yadda da shi ne, labas, ba komai insha Allah. Allah ya taimake.
Sai kuma wannan yana cewa, salam, ina yi wa malam barka da warhaka, ya ibada. Tambaya ta wajen malam ita ce, kowane lokaci idan na je fitsari sai na ga farin ruwa ya biyo baya. Shin malam, ya makomar azumina yake? Sai ta biyu, wani lokacin idan na kwanta bacci da rana sai na yi mafarki, ina tashi sai in ji wandona ya jiƙe.
To bismillah, wannan kafin na fara amsa tambayansa zan mai nasiha da ya ƙoƙari ya yi aure. Ya ma'asharar shabab, in ga mai hadisin annabi ko, ya ma'asharar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. To kaga inda yana da aure duk ba zai ga wannan abun ba. Na farko nasiha kafin na amsa tambayar ka, kai ƙoƙari kai aure, a kuma rage buri. Mafi aksari ga kunan dai kai ma al-Imam al-Baqi ba aure kake da shi ba. Mafi aksari shine haka ne mana, mafi aksari shine a rage buri, kar a dinga zama cewa wallahi ba zan yi aure ba sai na yi gida, sai na yi mota, sai na samu aiki. Kafin lokacin ya yi ka mutu, kaga ka zo a banza ka tafi a banza, Allah ya kiyaye, haba'an mansura. Sannan kuma an barka kullun da jika wandan ka kai kadai. To haza la yajuz. Dan haka kowa ya daure ya aure, an gane. Akwai hadisi da ifi wanda annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisi ne da ifi, amma yana da magaza mai kyau, cewan shirarukum uzzabukum, mafi sharrin cikin ku gwagwaran cikin ku, duk wanda ka gan shi mafi sharri to goro ne. Wa arazilu mautakum, makaskantan mamata, in ka je makabarta ma ana nuna maka kabarin makaskanta, to mautakum shine wato gorarrakin cikin ku kenan, ka gane, uzzabukum gwagwaran cikin ku. To da ka bisa shawara a dukkan matasa a daure a yi aure. Duk ba wani abu ne yake cutar mutane yake hana su yin auren yanzu. Mu matasa mun sa buri, su ma kuma yan matan sun sa buri. Da haka sai ka ga yan matan tambaci, su ma matasan dare yayi lokacin zafi, ka je ka ga mutum a bakin titi ya shimfiɗa sallaya shi kadai a bakin titi yana ta bacci. Me kai ka akaram kallah? Hadha la yajuz, faman raqiba an sunnati falaysa minni. Da haka mai wannan tambayin muna ba shi shawara, maganin wannan abu na farko ka tabbatar ka yi aure, ka tabbatar ka yi aure, ka tabbatar ka yi aure. Sannan sai menene hukuncin sai ka ga wani ruwa ruwa yana fita? To ruwa da yake fita maka kala kala ne. Ruwan da yake fita akwai mani, akwai mazi, akwai wadi. Wanne ne ya fita maka? Idan maniyi ne ya fita maka, misali sai ka kwanta sai ka yi mafarki, kana azumi sai ka yi mafarki sai maniyi ya fito a mafarkin, to azumin ka yana nan, ba abin da ya samu azumin ka, amma wanka ya hau kanka. An fahimta?
Sai ka yi wanka kafin ka ƙara yin wani, ko ka taɓa ƙur'ani, ko ka yi sallah, ko ka yi ɗawafi, ko ka yi dai wani abu na addini, ko ka shiga masallaci, duka sai ka yi wanka. An fahimta? Saboda maniyi ne ya fito maka, amma kuma azumin ka na nan in a mafarki ne, a fahimce ni, in a mafarki ne, yawwa. Amma ka je ka zauna malam ka yi, mutum akwai abin da ake kiran shi istimna'i, ko da ba mutum bai da mata ya yi wasa da al'auransa ya yi istimna'i, to kaga wannan shi ya jawo nan azuminsa ya balle, ya ballo 60, sannan kuma gashi zai yi wannan wankan. An fahimta? Sannan abin da ya shafi maybe maziyi ne, abin da nake kyautata zaton yana damunsa kenan, maziyi ne, to shi babu komai, shi ma azuminsa yana nan, sannan shi kuma tsarki zai yi, ba sai ya yi wanka ba. Tsarki, eh, ko shi ma zai yi tsarki ne kawai, ba sai ya yi wanka ba. An fahimta? To yana ga wannan shine tambayansa ko ɓangaren sai wanne?
Tambayan shi
Shikenan. To shikenan, wannan shi.
Sai kuma wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan sayyidi yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya da abin da lafiyar za ta ci, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce me hukuncin wanda aka yi wa tajdidi sau uku, kuma ya zai yi tajdidi na ɗariƙa kenan?
Tajdidin ɗariƙa, to ai ya ce an yi mai tajdidi sau uku, shikenan mana, tunda an maka tajdidi kawai sai ka je ka bar wasa, kar ka sake a ƙara maka tajdidin, ka riƙe, saboda ita ɗariƙan nan yana da kyau mutane su gane nuzuri ne ko shi kuma nuzuri ana cika shi ne bakance. Kafin ka karɓi ɗariƙa ba dole ba ne, amma da ka yadda kuma za ka karɓa, to ya zama nuzuri tsakaninka da Allah. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka cika wannan bakancan, ka cika wannan nuzurin. An gane ba? Kafin ka karɓa ba dole ba ne, amma in ka karɓa kuma ta zama dole a kanka saboda bakance ne. An gane? Yufuna bin naziri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, haka alqur'ani ya faɗa. Yufuna bin nadhri, mu'minai su ne waɗanda yufuna bin nadhri, suna cika bakancen da suka yi wa Allah. To ka yi bakance wa Allah, ka ce kullun za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe, haka za ka yi da yamma, za ka yi wazifa, abin da ya shafi istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, salatin annabi 12. Wannan bakancan wajibi ne kafin ka karɓa, ba dole ba ne, amma da ka karɓa kuma ya zama na maka dole sai ka cika. An gane? Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira. Dan ka je ka karɓa so ɗaya, so biyu, an maka tajdidi har so uku, ba laifi in tajdidin naka bai ƙara warwarewa ba, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Sai wayannan su ba tambayoyi ba ne, mutum biyu. Ɗaya ya faɗo cewa wai yana ɗan mana kaman wai ko gyara ne haka, wai gurin karɓa mu muna karɓa da hannun hagu, sannan kai ma gurin bayarwa kana bayarwa da hannun hagu, saboda yanayin abin da ya gani a waya. Sai ɗayan kuma shi ya ce yana ma fatan alkhairi, kuma ya ce in Allah ya yarda ɗansa, in Allah ya yarda, in Allah ya bashi ɗa, sunanka zai sa. Wannan shine.
Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya ba mu gaba ɗaya insha Allah. Sai kuma wanda yake mana gyara, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan gyara da kai, sai dai kayi kuskure a wajen gyaran naka, saboda kyamarar da muke amfani da ita kyamarar gaba ce, ita kuma tana yin juya abu ne ta mai da shi maqluban ala ra'as, dama sai ka gan shi a hagu, hagu sai ka gan shi a dama. Yanzu kaga wannan a yanzu yanda kake kallo, dama kake kallo kai, amma kuma shine haguna, ka fahimta? Sannan wannan da kake kallon sa a hagu, shi kuma da nake bashi, shi kuma shine dama na. Yanzu nan shine dama na, nan kuma shine haguna. Da haka kyamara ce ta yaudare ka, eh, kyamara ce ta yaudare ka. Amma duk da haka kuma wannan ya gwada wanda ya faɗi abin mutum ne mai kishi, mai son addini, ya ga komai ana yin sa daidai. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode, jazakumullahu khairan. To insha Allah mai sunana kuma Allah ya bashi da albarka annabi alaihi salatu wassalam, ya ba mu kuma albarkan a shi babban shehi namu Maulana Shu'ab al-Fati al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bashiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah ya samu a cikin su. Wa bashiril ladhina amanu, ya Rasulullahi, kayi albishir, kayi albishir wa waɗanda allazina amanu suka yi imani da wannan risalar da muka aiko ka da shi, suka yi imani da kai a mazaunin annabinmu ne kai. Allah ya ce to yayi wa waɗannan mutane albishir. Wa amilu salihati, bayan sun yi imani kuma suka yi aiki nagari. Kaga sharaɗin me bayan imani sai kayi me kuma? Aiki nagari. Ka yi imani, ka yi aiki nagari, ba sa rabuwa. Mafi yawancin Alkur'ani, mafi aksarin gurare in ka duba zaka ga allazina amanu, zaka ga wa amilus salihati ta biyo bayan sa, allazina amanu wa amilus salihati. To waɗannan wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi kuma aiki nagari, Allah ya ce ayi musu albishir anna lahum jannatin, a sani lallai suna da wasu irin aljannatai da Allah ya tanada musu, aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin ginin wannan aljannan yanda ta kewaye su. Kullama rizqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka kawo musu wani abinci na arziki daga cikin kayan daɗi na aljanna aka ba su suka ci, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, sai su ce ai wannan shine abin da aka ba mu ɗazu. Za a iya shigewa a kawo musu wani abu mai daɗi su ɗauka su sa a bakin su sun ci, kawai suna yin gaba, kuma can an jima sai a ƙara kawowa, sai su ga kuma irin abin da aka ba su ne ɗazu. Allah sai ya ce wa utubihi mutashabiha, an zo da abincin ne mutashabiha, suna kamanni ne amma irin su ba ɗaya ba ne. Sai sa a cikin tafsirin sai aka faɗa aka ce wa utubihi mutashabiha ai mutashabihan fi shakli wal manzari, sun yi kama ne cikin shakali da manzar, kallon su zaka ga kaman iri ɗaya ne, lafi da'ami wal makhbari, amma ɗanɗanon su ba iri ɗaya ba ne. Al-Imam Ibnu Jarir abin da ya faɗa a nan gurin ya ce ya'ani fil launi, kama suka yi a launin su, wal mar'a da kallon su in kaga zaka ga sun yi iri ɗaya. Ya ce walaisa yushbihuhu fi da'ami, amma zaka ga abincin baya kama da ɗan uwansa ta wajen ɗanɗano. Sayyidina Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu shi ma haka ya faɗa, ya ce la yushbihu shay'un mimma fil jannati ma fid dunya illa fil asma'i. Duk abin da yake cikin aljanna baya kama da abin duniya, kawai suna ne ya haɗa su. In ka je aljanna zaka ce a kawo maka mangoro, to a duniya ai akwai mangoro, haka ne. Zaka ce a kawo maka inabi, a duniya akwai inabi. Zaka ce a kawo maka apple, a duniya akwai apple. To suna ne ya haɗa su, amma ɗanɗanan da garɗin ba iri ɗaya ba ne. An fahimta ko? To wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi cewan hadha alladhi ruziqna min qablu, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce hadha alladhi ruziqna min qablu, ai wannan shine aka ba mu ɗazu muka ci. Sai suka ce ai fi duniya, ma'ana ruziqna min qablu, ma'ana tun kafin mu zo aljanna, min qablu itiyani aljanna, ruziqna bihi fi duniya, an azurta mu da shi a duniya. To amma kuma wannan maganan ra'ayi ne marjuhi, ma'ana ra'ayi ne wanda malamai ba su tafi a kansa da yawa ba. Ra'ayin da ya fi inganta, hadha alladhi ruziqna min qablu, ma'ana ɗazu ɗazu aka ba mu shi a cikin aljanna, an ƙara kawo mana wani kalansa, amma kuma ba iri ɗaya ba ne. Dan haka shine maganan da malamai suka tafi, shine wasahihu, abin da yake ingantacce, ma ruwiya an Ibn Abbasin wa ghairihi anna hadha fil jannati. Abin da yake sahihi shine abin da aka rawaito daga Sayyidina Abdullahi bin Abbasin cewa da wani Sayyidina Abdullahi bin Abbasin cewa ma rizqna min qablu ɗin nan a cikin aljanna ne. Lokacin da aka zo aka kawo musu wannan abincin, in suka ce irin wannan ne, mala'iku sai su ce kul ya Abdullah, ka ci ya kai bawan Allah, fallaunu wahidu, ɗanɗanan ne, wato launin ne iri ɗaya, amma wa da'amu mukhtalif, ɗanɗanon kuma zaka same shi daban-daban. Kuma kun san cikin aljanna malam, ka Allah da ya kai mu, akwai shagulgula Da yawa, an gane? To shine wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi, za su ga kaman yana kama da wanda aka ba su ɗazu, amma da kala ne ɗaya, amma ɗanɗano ba ɗaya ba ne. To bayan wannan abinci da ɗan aljanna zai samu, sai kuma walahum fiha azwajun mutahhara. A cikin aljanna mala akwai mataye. Kaji baya ya ce in to ya kamata ka fara samun na duniya tukunna, ko a fara samun na duniya kafin a samu na ina, kafin a samu na lahira. Kowa ya yi ƙoƙari, kar ka yadda ka tafi ba ka yi aure ba, ka yi ƙoƙari ka in dai da lafiyan ka lau, to da Allah dan ba a daure a yi aure. Matasa, kar a dinga zaman haka, zaman kashe wando kawai shikenan, kullum sai dai kai a barka cikin tunani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga da wannan faragar wannan tunanin da kila wani abu kai da zai amfane ka, to amma an barka ka zamanto gwabro, ko wanda yanzu a yayin zamanin nan ana ce mai comrade. In ka ji an ce comrade, to goro kenan. To walahum fiha azwajun mutahhara, a cikin aljanna yan aljanna suna da mataye mutahhara. Allahu akbar! Allah sai ya ce mataye, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai ce mace ɗaya ba, an gane? Sannan kuma kila bayan ga matanka na duniya wanda za a kawo maka, su kuma matanka na duniya in sun je can, sabis ɗin da za a yi musu a gyara su sai sun fi hurul ini na aljanna. Wanda kuma za ku gani a hadisi a nan, manzo Allah yana faɗa cewa hurul ini na aljanna ƙwaya ɗaya in za ta leƙo duniya, haskenta zai iya cika duniya gaba ɗaya. Himar ɗinta kawai da take ɗan yafawa a kan hurul ini, manzo Allah ya ce yayi abin da yake cikin duniya gaba ɗayansa, abin da duniya da abin da yake cikinta. To kuma matakka na nan in ta tafi, ita kuma ta fi hurul ini. Shine wata mata ta je gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam, dattijuwa, ta ce, "Annabi, kai min addu'a Allah ya sani aljanna." Manzon Allah sai ya kalle ta, sai ya ce, "Tsofaffi ba sa shiga aljanna." Kawai sai ta tashi tana kuka. Annabi ya ce a kira ta. Wannan mizahi irin na annabi kenan, kakaci, an gane? E, wayam zau ahyanan yuwallifu marratan wa ma haba mulkan qattu fashanu Arfa, inji shi Ibrahim. Manzo Allah ya ce a kira ta. Ana kiranta ta zo, ya ce, "Ina nufin ba za ki shiga aljanna kina tsohuwa ba har sai an canza ki gaba ɗaya kin zamo budurwa." Daga nan kuma sai ta kama dariya. Da haka to Allah tabaraka wa ta'ala a wannan sura, bayan ya faɗi sifan muminai, sifan kafirai, sifan munafikai, ya faɗi kuma Qur'ani ga irin challenges ɗin da ya bayar. Jiya ai kun ji irin abubuwan da yake cikin Alqur'ani. To shine Allah kuma tabaraka wa ta'ala yake cewa gashi idan mutum ya yi imani, ga sakamakon da za a bashi in ya je aljanna, ga abubuwan ci, komai akwai. Manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai mala ainun ra'at wala uzunun sami'at, akwai abin da idan ka bai taba gani ba, sannan kunnen ka bai taba ji ba, sannan kuma wala khatar ala qalbi rajulin, bai taba ɗarsuwa a zuciyanka ma akwai irin wannan abun ba, duka akwai shi a cikin aljanna. An gane? An ce talakan dan aljanna yana da duniya kamar so duniya da abin da yake cikinta, ko so 70,000, so duniya da abin da yake cikinta ba, so 70,000. An gane? To kaga kar a yi na dan uwan mu ba fulatani ko ya je asibiti ya kwanta, ga an kai shi irin wani ɗaki mai kyau malam, ga farare, komai fari, ya ce abin da ake gaya mana na zuwa aljanna ya tabbata, yanzu gashi muna ganin komai. An gane? To wannan a duniya ne, ya kuma kake tsammanin an ce a an je lahira? To walahum fiya azwajun mutahhara, mala a cikin aljanna akwai mateku waɗanda suke mutahhara, masu tsarki malam, Allah ya tsarkake su daga dukkan ƙazanta. An gane? Zaujatun minal huril ini mutahharatun minal aqzari wal adnasi, Allah ya tsarkake su daga dukkan ƙazanta, daga dukkan wani datti, alhissiya wal ma'anawiyya, dattin nan wanda zaka gan shi da idanka ne ko kuma na ma'ana. An gane ko? Qala ibn Abbas, sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce mutahharatun, Allah ya tsarkake su minal qadari wal aza, daga datti da kuma dukkan wani abu da zai jawo kazanta. Qala Mujahid, sayyidina Mujahid ya ce mutahharatun, Allah ya tsarkake su minal haidi, matan aljanna ba sa haila. An gane? Wan nifasi, ba sa jinin biki, wal ga'idi, ko kashi ba sa yi. Allahu akbar! Ko kashi matan aljanna ba sa yi. Wal bauli, ba sa fitsari. Wan nikham, ba sa yin kaki. Aha, matan aljanna ba sa haka, lafiya lau. An gane? Sannan wawara da anna nisa a duniya almuminati, ya zo cewa matan duniya muminai ya kunna yawmal qiyamati ajmala min al-huril in, za su zamanto sun fi hurul ini kyau, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah yake faɗa, inna ansha'ana hunna insha'a. La ilaha illallah. Malam, an tanada su, an yi insha'in su, an tanada su, ga sunan, faja'alnahunna abkara.
Muka sanya su suka zamanto 'yan mata malam, uruban atraba. An ka kalle su hankalin kai kwanta, atraba kuma tsare kun juna, tsare kun juna haka kansu yake. Ba ana ce maka shekara, wannan shekaran ta 80, wannan shekara 60, wannan 40, wannan 18, wannan a uruba na Taraba, a Taraba tsare kun juna ne. Shine haka Allah ya yi su. Sannan kuma wa hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin aljanna su yan aljanna, ai da'imuna. Wa hadha huwa tamamu sa'ada, dawwama, domin duk daɗi daɗi ai zai iya gushewa, ba haka ba ne ba? Duk wani daɗi da ka sani zai iya gushewa, amma me yake daɗi a ce in an yi maka kar ya yanke. To wannan shine bambancin duniya da lahira. Duk daɗin da kake ji a duniya yau, akwai yanzu yanda kuke gani irin manyan masu kuɗi da ake faɗa ɗin nan, zaka ga mutum zama lissafin kuɗin kawai, ya dinga lissafin kuɗin, yau na samu kaza, na yi asaran kaza jiya. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne, babban bala'i ne, ta yadda kai in za a ɗauko maka a ɗora maka sai zamanto maka. Zaka ga wani ga kuɗin kuma Allah ya bashi, amma ba lafiya, yana burin inda zai iya ɗaukan duk abin da yake da shi na duniya ya ɗauka ya bayar domin a bashi lafiya ya ji daɗi irin naka, zai bayar. Yanzu zan baku misali. Allah ya ji kan shugaban ƙasa Yar'Adua, Allah ya gafarta masa, babban shugaba adali malam, bawan Allah, Allah ya ji kansa. Wannan bawan Allah, kuna ganin lokacin da bai da lafiyan nan, da za a ce Umaru Musa Yar'Adua ga lafiya ka ba mu mulki, zai bayar ko ba zai bayar ba? Da gudu zai bayar, zai ce mulkin mai gashi, in na samu lafiyan daga baya na ƙara fitowa takara. An gane? To da haka wannan lafiya da Allah ya yi maka, ka more ta, ka more ta. An gane? Kar ka tsaya ka dinga wasa da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin duk wanda ya tashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ka tashi kawaye gari mu'afan fi jasadihi, jikinka akwai lafiya, inji Annabi alaihi salatu wassalam, indaka ko inda hukuta yaumihi, kana da abin da zaka ci a wannan ranan. An gane? Manzo Allah ya ce to kaman an haɗo maka duniya da abin da yake cikin ta ne an baka. Duk ran da ka waye gari ga ka mumini, ga lafiya, ga abin da zaka ci, to me kake so? Sauran khayal ne kawai zai dinga zuwa. Ka gane? Kuɗi ne muke son su, muna so Allah ka ba mu, ba muna abin nan ba, amma hakika zaka ga abin duk khayal ne. Duk in ka je ka dawo yanzu, ka je ka gama Dangote ko Sheikh Abdulsamad ko waye ko suka gama abin da su, in sun zo ɗin nan zaka ga in za su shiga mota ɗaya irin namu za su shiga, a mota ɗayan nan a siddi ɗaya za su sa, riga ɗaya zai sa, kawai yana kayyalo mai ne cewa nashi ya fi nawa tsada. Haka ne ko? In ya dawo gida ɗaya zai zauna, a gida ɗaya na ɗaki ɗaya zai zauna, a ɗaki ɗaya na akan gado ɗaya zai kwanta, akan gado ɗaya nan a gefe ɗaya. Haka ne? To kuma kai ma duk haka ne. An gane? Sai dai khayal, zuciya ta dinga sawwara maka, ai nashin nan malam na alfahari ne, motansa ta alfahari ne, gidansa na alfahari ne. Ba wai ana cewa kar a so ba ne, a so, amma mu roƙon da muke Allah ya ba mu duniya ta zamanto a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Allah ya mana haka don isar annabi. A ba mu duniya ta zamanto a hannunmu, ta yanda in mun zo za mu yi ta bayarwa. Malam, kana ba wa bayin Allah, kana ciyarwa, kana cewa ungo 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 ungo, ya zama na Allah ya mai da kai indararo da za ka dinga sanyaya wa halittunsa bayinsa zuciya da abin da yake baka, tabaraka wa ta'ala. To mi ta roƙon Allah, Allah ya mana haka. Bayan ya mana haka, in mun je aljanna kuma Allah ya ba mu hurul inin nan dan su jibi jibi, albarka annabi alaihi salatu wassalam. An gane? Allah ya mana haka, ya zai iya ko, tabaraka wa ta'ala. To wannan shine maganan da ake yi akan abin da ya shafi hurul ini. To wannan hurul ini, Allah yadda yake sifanta ni'imomi na aljanna, Allah zaka ga yayi batun ni'imomi na aljanna a gurare da dama a cikin Alqur'ani. Misali, akwai Allah zaka ga yadda yake maganan matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Haka ne ko? Kwatankwacin aljannar da aka yi wa muminai albishir, aka ce in sun je za su shiga wannan aljanna. Malam, in ka je akwai ma'in, wani irin ruwa, gairi asinin, wanda ba gurɓatacce ba, ba hamdi a cikinsa, bauri ko gishiri ko wani ɗaci. Ya ce wa anharun, ga teku, anharun ƙorama fa, ba wai a kawo maka shi a cikin cup ko a cikin wani turmi ko a cikin ƙwarya ko a wani ba, anharun ƙorama min labanin, na tataccen madara, nono. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lam ya taghayyar tsamuhu, wanda baya tsami, sabanin nonon da in ka zo ka ajiye wa Shagari zaka iya jin yayi tsami. Allah ya ce wannan nonon baya tsami na aljanna. Wa anharu, ga wani korama, min khamrin, na giya, lazzatin lisharibina. Malam, gardinta malam, daɗinta Allah ya tanade shi ne wa masu sha. Kaga giyar duniya haramun ne, Amma giyan me? Giyan aljanna kuma halal ne. Ga har Allah ya maka tanadi na korama ka sha, sannan kuma in ka sha giyan ba ta sa ciwon kai, ba ta sa bugarwa, sai daɗi da yake cikin ta. Wa anharun, ga wasu korama, min asalin musaffa, na zuma. Zuma ne zaka ga yana kwarara kar malam, tataccen zuma, baya ki ka ɗebo ka sha, ka sha, ka sha. An gane ko? Allah ya sa dukkan Allah ya ba mu albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Wala hum fiha min kulli thamarati, min kulli samarati, duk abin da ka sani na kayan marmari yan aljanna suna da shi. To kun san me yafi wannan duka daɗi, da ƙoraman zuman da ƙoraman giyan da ƙoraman komai, me yafi daɗi? Allah ya ce wa maghfiratun min rabbihim, la ilaha illallah. Wa maghfira, ga wani irin gafara, rahamar Allah. To wannan tafi komai daɗi, saboda shi Allah in ya ce ya gafarta maka, to an riga an shige wannan gurin. Wannan duk koma bayan gafaran Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sannan innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Waɗanda suka yi, kun gani, amanu wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, inna haƙiƙa mu, in ji Allah, la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma taɓar da ladan wanda ya kyautata aikinsa. Ula'ika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anharu yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa yalbasuna siyaban khudran min sundusin wastabraq muttaqiina fiha ala laraiki ni'mas sawab wa hasanat murtafaqa. Zaka ga bayan korama da Allah ya tanada musu a aljanna, ga awarwaro na zinare malam, munduwa munduwan zinare sun sa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za su sa kaya na alhariri, wani mai nauyi, wani mai sauƙi. Allah ya ce kuma abun mamaki, muttaki'ina fiha alal ara'iki, yan aljanna sun gida akan gado. Kun san gadon da ake nufi? Ina irin ka je gidan mulki, yawanci mu gidajen mu na talakawa ba a samu, amma gidajen masu kuɗi akwai wani gado da zaka je ka ga yana maka lilo malam, shi kadai yana cilla ka luwai luwai, ka yi haka ka dawo, ka yi haka ka dawo. To irin wannan gadajen ga suna aljanna, Allah ya tanada wa yan aljanna. Allah ya ba mu. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Kaga yan aljanna suna cikin, wato muttaqina, masu tsoron Allah, suna cikin aljanna, wa uyun, ga korama korama korama. Udkhuluha bi salamin aminina. Allah zai ce ku shiga aljanna cikin aminci, kuna amintattu. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. A aljanna babu hassada, babu kyashi, babu bakin ciki, duk an cire ma wannan gaba ɗaya, wannan ciwon duk Allah ya raba mutum da su. La yamassuhum fiha nasabun, sannan kuma wa ma hum minha bi mukhrajina. Allahu akbar. Ba gajiya a aljanna, sannan kuma ba za a ce yau to shikenan kun dan dana ku fita wasu su shigo ba, ba fita a aljanna. An gane? In ka shiga kawai ka shiga kenan. Allah ya sa muna cikin su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ginin aljanna yanda manzo Allah ya faɗa, aljanna yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya suranta mana, Annabi a hadisi ya ce katangan aljanna labinatun ne min zahabin, bulok ne da aka yi shi na zinari, bulok ɗin zinari. Wa labinatun min fidda, sannan kuma wani bulok ɗin kuma an yi shi da ɗanyen azurfa. Miladu halmisku, abin da aka yi yaɓe wa ginin da shi da almiski irin na aljanna aka yi yaɓe wa ginin. La ilaha illallah. An gane? Sannan wa hasba'uha al-lu'lu'u wal yaqut, tsakonkwani na aljanna, tsakuwa irin na aljanna lu'lu'u ne da yaqutu, shine tsakonkwanin aljanna. Akwai labari, Allah ya kai mu, na kala rawi ya ce in mun ji aljanna mu ne za mu shiga da aloba muna mi muna murɗa mashin. To wa turabuha ko az-za'faran, ƙasan aljanna kuma ba tsakonkwanin ba, ƙasan az-za'faran, da za'faran aka yi ƙasan aljanna. Manzo Allah ya ce man yadkhuluha, duk wanda ya shiga aljanna, Allahu akbar, Allah ka kai mu. Manzo Allah ya ce yan'amu, zai kasance cikin jin daɗi, sai ya kawo shi a fi'ili mudari'i lidalalati alal istimrar, har abada yan'amu zai yi ta jin daɗi. An gane? Fala ya bu'usu, ba za ka taɓa jin wani ƙosawa malal ka ji ka gaji ko ka tsufa ba. Sannan ya ce wa ya khuludu, kuma zai dawwama har abada, la ya mutu, dan aljanna baya mutuwa. La tabla siyabuhu, kayan kama ba zai tsufa ba, kaya ma na dan aljanna baya tsufa, subhanallahi. Wala ya fina shababuhu, sannan kuma ba zai taɓa yi samartakansa kaga wata rana a ce ga fiskansa nan kawai kaga ya tsufa ba. An gane? Da ni ai kaga ba haka nake ba, amma yanzu ga ɗan gemu ya ɗan fara fitowa. An gane? Ma'ana an ɗan fara girma kaɗan kaɗan, ka gane? Nan da wasu 'yan shekaru sai ka fara ganin fari ɗaya, biyu, uku, haka ne ko? Ta rana kuma sai ga fiska ta yi haka, ta yankwani, haka ne? To a aljanna duka babu wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka a suratul waqi'a yayin da Allah ke faɗa inna ansha'na hunna.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Alhamdulillah, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga sifanta mana 'yan aljanna kenan, cewan daga ciki ya tufu alaihim, zaka gansu na farko ma ala sururin mauduna muttaki'ina alaiha mutaqabilin. Malam, an zauna akan gada, malam, ana lilo, ana fuskantar juna, ga matanka anan, kai kuma kana nan, su suna lilo, kai kana lilo. Ala sururin mauduna muttaki'ina alaiha mutaqabilin. Bayan haka akwai wasu yara da ba haifansu aka yi ba, kera muku su aka yi. Ba haifansu aka yi ba, kera muku su aka yi. Ya tufu alaihim wildanun mukhalladun. Malam, wasu 'yan yara dugui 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 dugui. Ba na mance muna Saudiya, sai She Muhammad Nasir, muna zaune, mun je Masjidil Ghamama ne ko wani masallaci muka je ne, sai ga wani Balarabe ya shigo da yaransa wasu kyawawa, malam, ka gansu. Malam Nasir yana ganin su ya ce ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun. To waɗannan ma fa duniya kenan, duniya kenan. Ya gansu kyawawa zai ce ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun, ce annan ko aljanna ai sun na ci aka bari dai ka gana aljannan tukunna. To wannan shine zaka ga yara suna zuwa suna kewayawa, kuma yara ba irin yara masu takura ba wanda idan sun zo sun matsa maka, yanzu yaran ka yanda kake son su an jima kai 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 kuje ku, ba a haka. Su ba su da wannan takura. Samun su yana sa maka sakina da unsi a cikin zuciya, ka ji ka samu nutsuwa. Suna zaga maka kuma bi akwabin wa abariq. Malam, suna kawo maka wasu akwab, jam'i na alkob, cup, kofi ko, sannan wa abarik, da wasu irin butoci na zinari, an gane, wa ka'asin, da wasu irin tulu, malam, na giya tatacce, an gane, wanda an samo shi min ma'inin, sun ɗebo shi daga wancan giyar, abin nan, anharin min khamrin lazzatin lisharibi na ɗinnan. To sun ɗebo shi daga gurin, suna zuwa ana zuba maka ga kofi na azurfa da zinare kana kwankwaɗewa, an gane. To Allah ya kai mu aljanna albarkan manzo Allah. In kuma ka sha wannan giyan, la yusaddauna anha, giyan ba ta sa ciwon kai daga suda, ba za ta saka ciwon kai ba, wala yunzifun, sannan ba za ta sa giyan kuma ta sa yan aljanna su dinga maganganu, su bugu, suna maye, suna tambele ba, an gane. Wa fakihatin mimma yatakhayyaruna, ga kayan marmari sai irin wanda kake so, sai irin wanda kake so, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, an gane. Sannan kuma wala mi tsairin mimma yashtahun, nama, nama irin na tsuntsaye, kaji, agwagi, talata. Wannan fa duk na duniya ne nake gaya maka. A can sai ka ji naman da kaga yanzu anan zaka samu mafi aksari mu abin da muka sani, musamman mu a arewaci, mafi girman kaji da muke ci su ne abin da ya shafi kaji, agwagi da sauransu. Sai talatalo, shi kuma ba kowa bane ma yake iya saya, haka ne. Sai ɗawisu, shi ma ba kowa bane yake iya saya, ga shi ado ma ake yi da shi. To a can duka akwai su, sai wanda ka zaɓa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sannan kuma bayan wannan, Wa hurun in, malam, ga wasu mata masu gada-gadan ido, in ka ga idan matan aljanna. Da haka duk wacce take so ta shiga aljanna ta samu irin waɗannan matan nan da suke zuwa, ki zo abin da aka ce ki ɓoye na kyanki, sai ki fito social media kina sa kaya tsirara, kina fito da dukkan surar da Allah ya yi miki, kina tallansa. To idan fa mace ba ta yi a hankali ba, in baki a hankali ba, zai yi wahala, sai ki kasa samun na can, sai ki kasa shiga wannan. Da haka me ya kamata mace ta yi? Kowa ta yi ƙoƙari ɗin nan babu tabarruj, yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, mace ta sitirta jikinta. To idan ta sitirta jikinta nan, to insha Allah Tabaraka wa Ta'ala in ta je aljanna, Allah ita ma zai sitirta ta da yi mata wannan gatan. Musamman ma an ce matan duniya za a gyara su su fi hurul ini kyau. To bayan da za a yi wanda ta zo tana tallan jikinta, kirjinta a waje, bayanta a waje, kanta a waje, komai, irin waɗannan abubuwan da yake faruwa. Kuma abun mamaki, waɗanda suke yin wannan abun wasu 'ya'yan musulmai ne, wasu 'ya'yan musulmai ne. To wannan abubuwan babban kuskure ne, babban kuskure ne. In dai kin san ke musulma ne, wallahi tallahi haramun ne tabarruj, haramun ne, babban laifi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma a hadisi karara, yace akwai matan da za su zuwa ƙarshen zamani, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, haka har zuwa ƙarshe. Manzo Allah ya ce matan da suke tallan jikinsu irin wannan, da suke sa tufafi yana bayyana suransu, su batar, su bata, su batar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ƙanshin aljanna kuma ana samun ta tun daga 70 kharifan, a ce kusan shekara 100, shekara 70 dan aljanna zai iya jiyo ƙanshin aljanna kafin zuwa aljanna. To duk matan da suke wannan an haramta musu, ba za su shiga aljanna ba. To kin ga wanda ki rufa wa kanki asiri tun daga yanzu, kowa ta san me ya kamata ta sa, yanda Allah ya faɗa wa qarna fi buyutikunna ɗin nan. Sannan kuma wala tabarrujna ko tabarrujal jahiliya, ku zauna a gidanku har Allah ya kawo muku maza ku yi aure. Amma duk wannan abin da kuke gani, abin da yake faruwa hakikatan a social media, wallahi tallahi ba wani namiji in shine kanin Fir'auna iskanci da zaki zo ki bayyana tsiraicinki, kin gama bayyana tsiraicinki, zai gani kai wance tana da kyau, amma ana ce mai aure ta zai ce habba ban da hankali, uwar ƴaƴana wannan yar iska. Wallahi haka ake gaya muku, wallahi tallahi haka ake gaya muku. Wannan shine magana na gaskiya, wannan shine abin da maza suke faɗa. Ba haka kuke faɗa ba dan Allah?
Haka su bai.
A kowa ma wannan wallahi abin da maza suke faɗa kenan. To da haka babban kuskure ne kowace mace ta san me ya kamata, ta ji tsoron Allah, ta gyara yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi abu mai kyau, wai me yasa kuka ga sunan wasu duwatsu guda biyu, sunan wannan dutsen zinari, sunan wannan dutsen gold, shi kuma ga wani dutse a waje a fili? Wannan dutse da muke shige su ƙananu a waje da manyan su, wai me yasa suka zama ba su da daraja? Kun san me rashin darajar su? Saboda suna fili. Amma da yanzu irin duwatsun nan da suke nan waje za a ce kawai gobe sai a ce kai wannan abin sun yi daraja, kowa ya ɗauka ya ɓoye, shi kenan daga lokacin an sa su a cikin hijabi sun yi daraja kenan. An gane? Zinare da wannan dutsen da kake gani duk sunan su duwatsu, amma shi sunan wannan ɓoyayye sai ya yi daraja, sunan wannan ballagajajje a waje sai ya lalace. To haka mata suke. Duk wanda ka ganta tana fito da sifan jikinta, tana nuna tsiraici, tana kaza, ballagaza ce, daidai take da takashin tumaki a waje. Amma kimanki yana cikin suturta jikinki, yana cikin sa hijabinki. An gane? Hijabi da ma'anan hijabi, an gane? Hijabi da ma'anan hijabi. Da akwai hijabin da aka ga yanzu ma in sun je sun sa din, sai ka ga shi ma kansa kawai, shi ma kansa ka san wani shedananci ne mai zaman kansa na musamman. To ba irin wannan ba. In ma ba za ki sa hijabi ba, to in lullubi za ki, ki samu lullubi babba, ki lullubi da sauransu. To wannan dai duka yana gwada cewan abin da musulunci ya zo da shi. To a aljanna akwai hurun in ka amsalin lu'lu'i. Matan aljanna ka ji Allah ya ce zaka gansu kamar lu'lu'u. Ba mun ce lu'lu'u shine boyayye ba, almakanun, ka ji makanun din ma ko taskantacce. Jaza'an bima kanu ya'maluna, wannan Allah ya yi shi sakamako ne na abin da yan aljanna suke yi. La yasma'una fiha lagwan wala tasima, babu shirme a aljanna ka dinga jin maganar da za ta bata maka rai. Kullum abin da zaka ji aljanna illa qilan salaman salama. Allahu akbar, sai dai kai ta jin salaman salama. To a surar da take sama da wannan, Suratul Rahman, haka Allah ya faɗa, fihinna khairatun hisan. Mala akwai wasu mataye Zaɓaɓɓu wanda wa mazajen su kawai, hisan, masu kyan fiska. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wasu irin ni'imomi na Ubangiji kuke karyatawa? Hurun maqsuratun fil khiyan. Kaga duk matan aljanna zaka ja lulluɓe suke. Hurun, mata ne masu kyan ido, masu kyan zubi. Maqsuratun fil khiyan, suna ɓoye a cikin zubka na zinari. Wata dubka na zinari aka yi musu, ba ko a cikin aljanna ma ɓoye suke. To kaga ashe macen duniya tana son ta shiga wannan, ita ma sai ta gyara tun daga nan duniya ko? Allah ya gyara mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Ba wani aljani ko dan adam da ya taba zuwa ya kusance su, ya taba su. Matan aljanna ba taba yi ba, ko aljani ko dan adam, ba wanda ya taba. Me yasa ba a ce har mala'ika bai taba taba su ba? Saboda mala'ika su ba su da sha'awa. Kun gane? Dama su waye masu sha'awa? Dan adam da aljani. To su ma ba su taba taba matan aljanna ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Bukhari, ya ce lawanna mar'atan min nisa'i ahlil jannati, da a ce wata mata ɗaya daga cikin matan aljanna, ittala'at ilal ardi, za ta leƙo ƙasa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'ada'at ma bainahuma, an gane, da ta cika, haskenta ya cika tsakanin sama da ƙasa, ƙwaya ɗaya kawai in za ta leƙo, da ta cika tsakanin sama da ƙasa. Wala mala'at ma bainahuma, da ta kuma cika wannan tsakanin sama da ƙasa ɗin rihan da ƙanshi, an gane. Annabi ya ce wala nasifuha, himar ɗinta, ɗan mayafinta, khairun min ad-dunya wa ma fiha, yafi duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Da haka ayi ta addu'a Allah ya ba mu matan aljanna, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walahum fiha azwajun mutahhara, yan aljanna suna da wasu irin mataye waɗanda suke mata ne masu tsarkin gaske sosai. Wa hum fiha khaliduna, wa hum fiha khaliduna kuma wawul hali kenan ko, za su dinga ko za su dawwama a cikin aljanna gaba ɗaya insha Allah. Ja mana ko aya ɗaya sai mu tsaya.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
To, alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihaza masala yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Inna Allah, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala, la yastahi, baya barin, ba baya jin kunya ba. Da yawa da yawa za ka samu daga cikin wasu masu yin fassara in sun tashi sai su ce inna Allah la yastahi, sai su ce Allah baya jin kunya. Iyazan billahi, a'udhu billahi. Ai kunya hali ne mai kyau, an gane? Sai sa aka ce manzo Allah yana da hali mai kyau. Shi kuma annabi zaka ji ya ce wato khalliqu bi akhlaqillah ko takhalliqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'a irin na Allah. Allah mai tausayi ne, ku zama masu tausayi. Allah mai jin kai ne, ku zama masu jin kai. Allah mai rahama ne, ku zamanto masu rahama. Allah mai kyauta ne, ku zamanto masu kyauta, yanda annabi ya faɗa. To in ka zo aka ce kunya abu mai kyau ne, sai a ce Allah misali baya jin kunya, kai ma sai a ce ka zama mara kunya, an gane? To da haka inna Allah la yastahi, kalmar la yastahi, abin da malamai suka ce idlaqul malzumi ne wa iradatul lazim. An saki malzumi ne amma ana nufin lazimi, saboda kunya, in an ce kunya, ma'anan kunya shine lazimi, abin da yake jikin kunya. Zaka ga an ce maka attarku, bari, an gane ko? Kawai mutum ne ka kaddara, Allah ya kiyaye, la sama Allah wala kaddara, yana shan sigari amma bai san an san yana shan sigari ba. Kawai sai ya hango sirikinsa yana zuwa, an gane? Da ya hango sirikinsa yana zuwa, ya riƙe wannan sigarin yana shan ta haka, Ya zai yi? Zai ci gaba da sha ne ko zai bari? Zai bari. To me yasa ya bari? Jin kunya. Kun fahimta? Jin kunya ne yasa ya bari. To ga kunyan, amma sai ya yi amfani da abin da yake lizimtan kunya, shine me? Shine bari. Kun fahimta? To da haka in ka zo fassarawa a nan, ba za ka ce inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya, ya sayyadi, ya sayyadi, wannan kuskure ne. Inna Allah la yastahi, sai ka ɗauko abin da yake lizimtan kunya. In ina jin kunyan abu, me zan yi? Sai in bar abin. To shine inna Allah la yastahi, Allah baya barin, itlaqul malzum wa iradatul lazim. Allah baya barin an yadriba masalan, ya buga misali, ma ba'udatan fa ma fawqaha, ya buga misali da sauro da abin da yake sama da sauro ko abin da yake ƙasa da sauro a ƙanƙanta. An gane ko? Fa ammal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san wannan misalin da Allah ya bayar gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa yaquluna, sai ka ji suna cewa ma za arada Allahu bi haza masala, me Allah yake nufi da wannan misalin? Yudillu bihi kasiran, wannan misalin Allah yana batar da mutane da dama, kafirai da shi. Wa yahdi bihi kafiran, kuma Allah yana shiryen muminai da dama da wannan misalin. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, amma fa ba wanda Allah yake batarwa da wannan misalin sai fasikai, sai fasikai, su ne waɗanda suka zamanto kafirai. To sababin saukan wannan aya, sababin nuzul na wannan ayan, kamar yadda suka faɗa, suka ce lamma zakarallahu ta'ala az-zubaba wal ankabuta, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci az-zubab, kuda kenan ko, wal ankabuta, ya ambaci gizo-gizo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su kamar yadda yake faɗa a cikin Alqur'ani, kamathalil ankabuti takazat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Sannan innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dawfa at-talib wal matlub. To waɗannan misalai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, ya kira az-zubab kuda, ya kira kuma al-ankabut gizo-gizo. To su mushrikai da kuma kafirai Yahudawa, dahikatil yahud, Yahudawa sai suka kama dariya, wa qalu, sai suka ce ma yushbihu hadha kalam Allah, wannan bai yi kama da maganan Allah ba. Wa ma arada bi dhikri hadhihi al-ashya al-khasisa, yanzu me Allah yake nufi da ambatan waɗannan abubuwa kaskantattu? Fa anzalallahu al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayan, inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. An gane, Allah baya barin buga misali da sauro ko da abin da ya fi sauro ko abin da yake ƙasa da sauro. Amma fa ammal ladina amanu, muminai waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al, sun san wannan misalin gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, waɗanda suka zamanto kafirai, Yahudawa da mushrikai, fa yaquluna, zaka ji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali? To ai dama wannan misalin yudillu bihi kathiran, Allah yakan batar da wanda ya so, masu mutane ya kafirai da yawa da wannan misalin. Wa yahdi bihi kasiran, yakan shiri kuma muminai da yawa da wannan misalin. Amma wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, Allah Tabaraka wa ta'ala baya, wato baya batar da waɗansu da wannan misalin sai fasikai, sai fasikai. To akwai wani abun mamaki, zaka ga Allah ya faɗi sauro, su sai suka raina sauro a mazaunin cewan ƙwaro ne ƙarami wanda bai kai komai ba, ta za ya ce Allah ya ambace shi? Amma kuma sun man cewa ya halicce shi, Allah shi ya halicce shi. To ubangijin da ya halicci abinsa kuma sai ya ƙi buga misali da shi. To yanzu mu a yanzu a wannan zamanin ka zo ka ce ma raina sauro? Ba yanzu na ce muku na je na yi allura ba, me ya jawo min? Sauro ne. Na raina shi? Kaga ba zan raina shi ba. Kun fahimta? A ka san malaria ai ko? Akwai abin da suke kiran shi, wai malaman su likitoci suna kiran shi plasmodiasis, shine duk cutan da sauro yake samarwa ko. Akwai Plasmodium malariae, shine irin wanda muke da shi a Najeriya. A haka ne ko? Sannan kuma akwai Plasmodium falciparum, yanda duka waɗannan wanda ya karanta ilimin likitanci ya san wannan Plasmodium falciparum da kuma Plasmodium malariae su ne types of malaria da muke da shi a yankinmu, musamman mu a nan Afirka, wanda in sun kama ka sai ka ɗanɗana kuɗanka. To wa yake jawo maka? Sauro. To bari ku ji wani abin mamaki akan abin da ya shafi sauro. Sauro da kuke ganin sa wanda ake raina shi, dalilin da yasa Allah ce har yau akwai jirage na taqniyat wanda aka yi kaman jiragen yaƙi wanda yanzu Wani irin jirgi ne da yake da irin ji da gani na tashin hankali, wanda har yau ba yi jirgin da ya kai irinsa ba. Suna kiran shi da drone, suna kiran wannan jirgin da drone. A Larabci ana kiran shi at-ta'ira biduni tayyar, jirgin da bayi da matuki, ita take tuka kanta, na'ura ne za ta kai sama. To wannan duk takaniyar, hatta sifansa in ka lura shi ka gan shi dan siriri, zaka ga shaf din sauro suka yi masa. To duk abin da yake jikinsa har yanzu bai kai sauro ba, saboda sauro da kuke ganin sa ɗin nan, a jikin kan sauro, an gane, a jikin kan sauro yana da ido, ido irin naka ɗin nan guda 100. Eh, sauro 100 yana da ido, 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 ido guda 100 a jikin kansa, an gane. A bakinsa sauro yana da haƙwara guda 48. Eh, sauro dai da ka gani wannan da kake ganin ka yaka kamake shi, yana da haƙwara guda 48. Kai a jikinka Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, zuciya ɗaya Allah ya maka. Sauro yana da zuciya ƙwaya uku, zuciya ɗai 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 har guda uku. Haka sauro Allah ya yi shi. Ka duba wani abin mamaki dan ka gane Allah ba abin wasa ba ne. Abin da ka raina ɗin nan dai haka Allah ya yi shi tabaraka wa ta'ala. Sannan sauro tana ɗauke da waɗansu irin jihazat, waɗansu irin abubuwa na na'ura rabbani da Allah ya yi mata, wanda babu wani jirgi da yake ɗauke da irin waɗannan abubuwan. Duk koyan da ake ganin jirgin na zamani ne, an gane. Sannan ita sauro kar ka ɗauka tana ganin abu bi ashkaliha, da kalanta yanda kai kake ganin abu haka. Yanzu kai ga kai na ganin ka garau, to ita in za ta zo da waɗannan idanuwa nata guda 100 ɗin take haɗuwa ta tace, ba za ta ga abu da kai kalan da kake ganin sa ba. Za ka ga kaman ka sa irin wani gilas ko ka sa wani abu da shi take gani, take kamo irin waɗannan abubuwa. Haka Allah ya yi mata wannan idan. Sannan sauro a jikin hancinta, an gane, wannan kafafun nata da take abin nan, wuƙaƙe ne guda shida, wuƙaƙe ne guda shida. Wannan wuƙaƙen da take da shi guda shida, idan ta sauka a jikin ɗan adam kafin ta cije shi, abin da take takan yi amfani da guda huɗu. Guda huɗu su ne makaman da za ta yi yaƙi da shi ta yaga jikin ɗan adam. Guda biyu kuma, na biyar da na shida, su ne za ta sa kamar su ne umbub pipe ɗin da za ta sa sai ta zuƙo jini. Sannan kuma in sauro ya sauka kanka, lokacin da zai cije ka, kar ka ɗauka kawai zai cije ka ne, sai ya sa wani irin muhaddir, kamar wani irin ruwa ne, wani irin chemical Allah ya mai a jikinsa, sai ya ɗiga a jikin fatarka. In ya ɗiga sai fatar ta yi laushi, ta yanda in ya cije ka ba za ka ji ba. Ka gane, kamar yadda in ka je ka yanki ko ka yi wani abu, in za a maka ɗinki ba ana maka allura ba, sai ka ji ana ta soka ka da allura amma ka ji baka ji. To haka Allah ya yi wa sauro wannan takniyar, sai ta sa a jikinka, in ta yanka sai ta sa maka wannan gubar, sai ta gama jan jinin ta tashi, guban ya bar aiki, sannan sai ka ji zafin ciwon, sai ka kai haka, ka kai duka, in ka duba sai ka gabata nan. Fahimtu? To wannan duk yana ɗaya irin daga jihaz da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa sauro. Sannan kuma a jikin wannan pipe ɗin nata takan sa wani chemical, idan ta sa jinin ai ya fi ƙarfin ta zuƙo shi saboda yana da kauri. To sai ta sa wani chemical sai ya narka jinin, in ya narka jinin sannan sai ta zuƙa. Kuma shi namijin sauro baya wannan. Duk ciwon da kaji ana malaria, malaria ba namijin sauro ba ne yake sawa, macen sauro ita ce take ɗauko wannan cutar take sawa ɗan adam, an gane. Amma namijin sauro baya komai, macen ne take yi. So sannan kuma za ka samu bayan wannan abin da take da shi, tana da wannan khurtum nata. Sannan za ka samu a jikin kafafunta ma tana da waɗannan makhalif ɗin haka, fuka-fukanta da sauransu, abubuwa dai masu yawa wanda aka tanada a jikin sauro. Ga waɗanda suke karanta ɓangaren likitanci da sauran ɓangaren halittu da sauransu, suna ɗan karanta waɗansu abubuwa sama-sama akan wannan, an gane. Da haka to daga cikin ƙwayoyin malamai da suka zo yanzu a wannan zamanin, da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, kalman fama fawqaha ɗin nan yanzu malamai a wannan zamanin sun yi andalai, saboda abin da aka je idan ka yi amfani da microscope, abin da yake jihaz ɗin da yake zooming ɗin hoto ka gan shi, to da aka yi sai aka ga akan sauro akwai wasu halittu na virus wanda suna nan da yawa akan sauro. Wannan halittun Allah ya tanaje su kuma suna motsi, halittu ne masu zaman kansu. Sai suka ce to fa ma fauka haɗin nan, to ai su ne waɗannan virus ɗin.
Shine waɗannan virus ɗin su ne ake kiransu plasmodiasis, suna nan da yawa. Su ne daga cikinsu akwai na malaria, an gane, plasmodium malariae wanda muke da shi a nan ƙasan Afirka. Akwai kuma irin su plasmodium falciparum, akwai suna nan plasmodium kaza, plasmodium kaza. Shine fama fauqaha, abin da yake kan sauro din. To in ka je zaka gani, ya ishe ka kawai a ce maka sauro tana da ido guda 100 100, tana da zuciya uku, yana da haƙori 48. Ta kai ka san wannan, in Allah ya zo ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba masalan, me zaka ce a gurin? Sadaqallahu azim. Kamar yadda zaka samu yanzu abubuwa da dama zamani yana nan yana bayyana su. Da lokacin sahabbai, an gane ko, sahabbai da aka ce musu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce musu, Allah yake gaya musu a cikin Alqur'ani, walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rijun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nanu qaumun mashhurun. Haka ne ko? To in an gaya wa sahabbai da aka gaya musu wannan, za su ce to ya za a yi dan adam ya hau sama? Haka ne? Su dai sun yi imani Allah ne ya faɗa haka, sun kuma yi imani in ma da wanda ya hau sama mutum ɗaya ne a gurin su, shine wa? Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, saboda an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Haka ne ko? To a yanzu kuma da an zo an ce mana walau fatahna alaihim baban minas sama'i, da a ce za mu buɗe musu ƙofofin sama, fazallu fihi ya arjuna, su kasance suna ta hawa suna tawa sama, laqalu inna ma sukkirat absaruna, za su ce ai malam idanuwanmu ne aka disashe su, bal nanu qaumun masurun, kai ko kuma sihiri aka yi mana ne. Yanzu ya tabbata wannan zamanin ko bai tabbata ba? Malamai masu zuwa falaki, a bar duniyar da muke ciki dodar a tafi wata duniya, a je gurin abin da suke kiran shi a menene suke kiran shi, a suqbatus sauda, gurin da malam in ka je taurari ne komai, da yanda rana da taurari suke juyawa gurin komai in ya je, hatta haske in ya gifta a gurin kama shi ake a ibtila'insa, kawai jazibiyar gurin za ta kama haske ta ibtila'insa, duhu ne dilin baka ganin hannunka. To in kana son wannan ka tambayi mutanen NASA na America, shugaban masu zuwa duniyar wata, duniyar taurari, astronomers kenan ko, astronomers, ilmin taurari da sauransu. To in ka je zaka ga irin waɗannan abubuwan duka yana ƙara gaskata Annabi Muhammadu cewan Alƙur'anin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka kurum ya zauna ya rubuta shi ba. Wannan littafi ne daga Allah wanda ya san me zai faru, wanda ya san me ya faru, me yake faruwa, me zai faru nan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Insha Allah ina ga alladhina yanquduna, ka karanta shi ne? Ina ga to sai mu tsaya anan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu albarka Alqur'ani, Allah ya ba mu daman aiki da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon gaskata Annabi Muhammadu a kowane lokaci. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.